Barkanku da saduwa da mu a cikin wannan channel din namu mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Ni ne mai suna Usman Emmanuel a cikin wannan shirin din namu mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Danna mana alamar subscribe da kuma kararrawa a cikin wannan channel din namu mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Wannan maganin da kuke kallon ta, zan muku bayani ne akan ta, yadda take amfani a jiki da kuma yadda ake shanta da kuma yadda take ƙara garkuwan jikin yara. Ku danna mana alaman kararrawa da kuma subscribe domin shirye-shiryen namu. Ga ta nan dai kamar haka kuna kallo, mai suna Becombion. Shi wannan Becombion magani ne wanda yake amfani a jikin yaro sosai yadda ya kamata. Idan yaronka yana ji kamar dai kasalan jiki, baya iya tafiya yadda ake so, baya rarrafe, baya kuma cin abinci, shi dai yana nan dai naƙasa hakan nan, yana naƙasa, yana yawan kwanciya, baya rarrafe, baya yawan cin abinci, baya yawan shan nono, sa'in nan kuma baya saurin rarrafe. To za ka yi amfani da wannan kwalban ka bashi ya ringa sha. Yaronka zai rarrafe cikin lokaci yadda ya kamata, sa'in nan zai ci abinci daidai yadda ya kamata, sa'in nan kuma ƙarfin jikinsa zai kasance da kyau yadda ya kamata. A yi amfani da wannan maganin ta wurin ba wa yara daga sabon haihuwa zuwa shekara 12, a ringa ba su wannan maganin, zai taimaka sosai ta wurin ƙara kuzarin jikinsu. A danna mana alaman kararrawa da kuma subscribe a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Ga maganin da kuke kallon ta kamar haka, zan nuna muku asalin ruwan maganin ɗin. Ga ta nan dai kamar haka, in kuka fidda shi kamar haka, za ku gani ga shi nan kamar haka. Ga ta nan kuna kallo kamar haka. Wannan shine asalin kwalban maganin kenan kuna gani a hannuna kamar haka. To ga nan wani murfi a hannuna kamar haka kuke kallo. Za ku zuba shi daidai yadda ya kamata. Ana ba yara safe da rana da yamma, safe da rana da yamma. Za a auna ta ne kamar yadda kuke gani kamar haka. Za ku buɗe shi ku auna shi daidai bisa ga yanayin shekarun yaron. Idan yaronka yana shekara 1 ne, za ka auna masa a namba 5, namba 10 ya sha. In kuma yana wata 9 ne zuwa wata 6 ko wata 5, za ka auna masa a namba 5. Idan dai sabon haihuwa ne irin 'yan wata 1 zuwa wata 2, za ka auna masa a namba 2 ya ringa sha da safe da rana da yamma. Da safe da rana da yamma. Kada a manta danna mana alaman subscribe da kuma kararrawa a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Kamar yadda nake muku bayani dai, wannan magani mai suna Becombion kuke kallon ta kamar haka. Becombion, ku yi ƙoƙari sosai a siya wa yara wannan magani, yana taimakawa yaro sosai ta wajen cin abinci sosai. Idan ma za a yaye yaro ba tare da sai an sha wahala ba, a siya masa wannan Becombion ya yi ta sha ba tare da sai ya dami maman shi wajen shan nono ko wani abu ba. Waƴansu yaran za a yaye su, za ka ga sai an kai shi anguwa bayan kwana 2 kafin nan ka ga an je an ɗauko shi. To ba haka ba ne. A sayi wannan magani mai suna Becombion a yi aiki da shi. A ringa ba yaro da safe da rana da yamma, da safe da rana da yamma. A danna mana alamar subscribe da kuma kararrawa a cikin wannan channel ɗin namu mai.